A kiyaye nasabar Annabi. Manzo Allah ya ce: "Fa kaifa bi nasabi?" Yaya za ka yi da dangane na? Wa'anda fa zai zamban nan fa, na farko kafirai ne, ba musulmi ba, sannan kuma cutar manzan Allah suke. Amma duk da haka wannan alfarma ta nasabar Annabi tana nan a tare da su. Mun haɗa nasaba da su. Idan kai wa Abu Lahabi wani sukan, to zai iya shafar nasabar manzan Allah. Kana shiga gefen mahaifinsa, in za ka zage shi, lalubuwa ce uwarsa, ka koma nan ɓarin don ka kiyaye nasabar manzan Allah. Fa kaifa bi nasabi. Wannan hadisi mun tun a karatun Ruhul bana, wannan ɗaya littafin na Imam Bukhari, Adabul Mufrad, mun karanta shi. Manzo Allah ya ce: "Fa kaifa bi nasabi?" Kaga wato ba a shiga nan gurin kenan da wani zambonka, ko da wace irin niyya ce. Idan za a ce a kiyaye nasabar manzo Allah, ka a taba ta da wani abu, ina ga mahaifa, uwa da uba? Kaga duk karatun da ya taɓa waɗannan, tsinannen karatu. Kuma duk wanda ka ji yana kutsa wannan layin, shi ma tsinanne ne. Ba shakka, wallahi tallahi maƙiyin manzan Allah ne. Duk abin da zai faɗa kuma yaƙi yake da Annabi. Komai karatun hadisinsa, komai da'awar musuluncinsa, komai da'awar sunansa, ya riƙe al'abawainil karimaini karan bara. Akwai zagin da za ka yi wa mutum da ya wuce ka ce masa ɗan wuta? Har wannan karatun ya ma daɗi? Wa'annan abawainil karimaini suna wuta, kai kuma kana aljanna, kana kuma jin daɗinta. Mahaifa, walidan manzo Allah, nan nasaba aka ce. Fa kaifa bi nasabiya, za ka yi da dangane na?